Assalamu alaikum. A ƙasar Thailand ne inda hukumomi sun gano ƙara matattu mutane shidda a kusa da wani ramin da ke cike da gawawwaki wanda ake jin cewa na da alaƙa da masu fataucin bil'adama. A can ƙasar Pakistan, a yayin da ministan harkokin waje ƙasar Australia Julie Bishop ta kai ziyara a ƙasar Pakistan, ta faɗa cewa tashin ƙungiyar daular Islamiyya na matuƙar tada mata hankali. Bari mu je China, inda babban jami'ar tarayyar Turai mai kula da harkokin ƙasashen waje ta gana da Prime Minister Sin Ping a Beijing, kuma ta gana da ɗaliban a jami'ar Peking. Bari mu leƙa Ukraine, inda shugaban ƙasar Petro Poroshenko ya ce ba zai yarda ba da faretin da 'yan tawayen gwamnatin ƙasar Rasha ke yi. A ƙarshe, a ƙasar Jamus, wani ma'aikacin layin dogo ya ba da shawar cewa wani ƙarshen yajin aikin matuƙar jiragen ƙasa. Salamu alaikum.